Assalamu alaikum yan uwana maza. Yau magana za mu yi akan ta ya za a yi namiji ya zama in control ko da yaushe, ko da ya yi fushi, ko da ransa ya ɓaci, ko da ya shiga yanayi wanda bai ma sanya zai yi ba, ko da wani abu ya dake shi that is very hard, is heartbroken. Ya za ya zama namiji, ya jajirce, ya daure? Ya za ka zama haka? Abinda za mu yi magana kai kenan. Idan kin san ke mace ce, ki wuce bidiyon nan, ba naki bane ba, na ɗa namiji ne. Kun ce ciwon mace na ya mace ne, mu ma ciwon ɗa namiji na ɗa namiji ne. To mu maza gaskiya kaga irin wannan abubuwan ba a gaya mana. Ina ƙara faɗa, za ga mu ko da yaushe dai an samu akan kawai mu nemi kuɗi, amma kuma irin abu da zamu yi mu controlling kanmu, mu controlling mindset ɗinmu, ba a gaya mana. So ni na ɗauki wannan mission ɗin na zan dinga gaya maza abubuwa wanda iya sani na, wanda insha Allah in dai kai amfani da shi za ga ci gaba sosai a rayuwarka. So yau maganar da zamu yi shine ya za a yi ka zama in control a kowane irin yanayi, kowane irin yanayi da ka shiga na bacin rai, na damuwa, na waye, duk wani abu wanda ba haka ka so ya tafi ba, ya za ka zama in control. So farko, ko me zami, sai mun dinga ɗauko addini mun saka a ciki, saboda ba abu abin da addini bai bari ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akwai hadisi da yake faɗa, yace mai ƙarfi ba shine wanda yake kada mutane a gurin faɗa ba, yace mai ƙarfi shine wanda yake iya controlling anger ɗinsa sanda ya fushi. Sanda kai fushi, idan ba za ka iya controlling anger ɗinka ba, ka fa koma yaro, baka da ƙarfi. Ina yaro yake da ƙarfi? Yanzu misali yaro ne yanzu yana shan ice cream ɗin shi, ko sai ka zo ka karɓa, kana karɓa zai fara kuka, ya ta wani yana shi sai yara ma sai an bashi ice cream ɗinsa. Kaga yaro kenan. Amma idan mature mutum ne fa ka karɓa, ya ba zai haka ba. Zai fara tunani, me yasa ka karɓa, me ya zaka mun haka? Ba zai kawo naushi kawai ba. So mai ƙarfi shine wanda yake iya controlling weakness. Idan aka maka abu kai reacting a lokacin, irin ranka ya ɓaci, kai weakness kake nuna, kana nuna you are not that strong ka ɗauki wannan abu. Misali yanzu kawai kana zaune sai mutum ya zo ya zage ka, yana zagin ka sai ka mayar. Kaga kai fushi a lokacin, ka mayar, kai ma sai ka cika zinka kai ta ramawa. To wannan ka nuna cewa you are not strong mentally, you are not strong. Zuciyarka ba ta da ƙarfin da za ta iya ɗaukan wannan zagin, ba za ka iya shanye shi ba, baka da ƙarfi kenan, you are not strong. Ka nuna weakness ɗinka kenan da kai wannan reacting ɗin baya. Amma da ka riƙe ɗin nan, ka tsaya ka kalli mutum sanda ya zage ka, ka tsaya kai shuru, ka tuna mai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, kai amfani da shi, ba za ka controlling anger ka, kai shuru. Matarka ta ɓata mare, budurwarka ta ɓata mare, kai shuru, ka tsaya kake analyzing abubuwan. You are strong. Ka nuna mata kai you are not like her. Ka san mata ne su ma ana musu abu sai tsiwa. Yanzu misali, let's say ko an yi mutuwa, kaga yadda suke kuka, ba irin namiji bane. Kai namiji sai ka iya controlling. Kai ma fa you are heartbroken a lokacin, but you can still, ya ka gane, zaka daure saboda namiji. So duk idan kana wannan ɗabi'un, sanda kai fushi kana wani hauka, kana fasa abubuwa, kana wani fuck kai ga bature, duk wannan abubuwan jahilai kake yi wanda ba su da addini, su ne suke wannan. Sai ka iya controlling kanka, kai maintaining state ɗinka a kowane yanayi. Haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Abinda zan ƙara maka akan wannan shine, duk lokacin da ka zama an ɓata ma rai ɗin nan, to sai kai shiru. To sanda kai shiru ɗin nan, a cikin brain ɗinka ka fara analyzing abin, ya abin nan yake. Okay, to shikenan, wannan ya zage ni, da ya zage ni wannan ya ma kamata ma in tanka mai, ya ma kamata, ya ma kai da zan tankawa. Haka zaka fara tunani, me yasa ya zage ni? Ni ne ban kai ba ya zage ni, maybe din zagin da ya fi haka ne, maybe daga ni ne, to bara na gyara, amma ba zan nuna masa, ba zan nuna mai gyaran yanzu irin. To shikenan, next time bara ne avoiding kan wani ya ƙara zagi na. Irin haka zaka fara tunani. Matarka ta faɗi kaza ko budurwarka ta faɗi wani abu a kanka, ba ka mayar ba, kai ma sai ka tsaya kai analyzing abin sanda kai wannan shirin. Ka gane, ba kowane abu ne yake buƙatar reaction. Wani kawai ma ka tafi ka ƙyale shi yafi, saboda zai wasting energy ka. To shine. Sannan kuma a duk lokacin da kai fushi ko ka shiga wani yanayi na ba haka ka so ba, akwai ka dinga yin abu kamar leader. Ina ƙara gaya ma, kai leader ne a gidanka. Akwai ran da za a baka yarinya a gida, a ce ga ta nan, to cinta, shanta, kula da ita, komai nata, kai ne jagoranta. Ƴaƴanka kai ne jagora. Duk wannan gurin nake so maza su dinga zuwa. Sorry, ana kira na. Wannan gurin nake so maza su dinga tafiya, suna kwakwalwarsu irin tana tafiya kan haka. Ka dinga tunanin kai leader ne. Yanzu misali, akwai lokacin da za a zo ana buƙatar ka zama strong. Abu ya faru, ya shafi kowa a gidan, but kai sai ka nuna kai fa bai shafi ka ba. Misali irin a gidanka, matarka kawai irin you are broke, dukan ku you are broke, ba kuɗi ko wani abu haka, kun shiga dai wani yanayi wanda asirin ku kamar zai tonu. Bai kamata wai kai a lokacin ka zama duk you are down, you are feeling kai ma wai abin ne da ke ka. No, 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 you have to be strong, saboda ta kalle ka ta dinga dogara da kai. A cikin zuciyarka fa tsoro kake ji, maybe akwai fear din abin, amma saboda kai leader ne, akwai wanda sun dogara da kai, akwai wanda suka dogara da ƙarfin zuciyarka. To sai ka zama kana da ƙarfin zuciya a lokacin, ka iya jajircewa.
Tun yanzu kafin kai aure zaka koya kanka wannan abubuwan. Ka iya babu, in babu kuɗi ka iya ya ake yi a jajirce a fita. Ba babu, nothing is permanent. Duk wani situation da zaka shiga na hardship is just temporary. Ka dinga sa a ranka haka kawai. Duk lokacin da ka shiga, your brain should be activated, ta ya za a fita. Shi yasa za ga yanzu ko abu ne ya faru, za a ce to ana jiran gwamnati sai addressing issue din. Karka, me yasa ake jiran gwamnati? Wanda zai addressing issue din, shugaban kasa ko wani gwamna, dan uwanka ne normal fa, shi ma fa mutum ne irin ka, amma a lokacin shi brain ɗinsa an san cewa yadda take tunani ba irin ta kowa bace ba, saboda shine leader. So wannan yaki bari na yadda yake tunani ba irin na kowa ba ne, jira ake tunaninsa za a bi. To shikenan, sai aka ce a pandemic ya zo ya faru a gari yanzu, let's lokacin COVID-19 ɗin nan, sai gwamnati ita ma ta tsorata, ai waye duka, shi ma shugaban kasa yake nuna weakness. Amma za ga idan ya tashi speech sai ya nuna muku ku kwantar da hankalinku, ba abin tada a cikin fa bala'i ake, amma zai nuna muku you should stay strong, why. To kai ma duk lokacin da aka shiga irin wannan yanayin a gida, to sai ka zama kai ne mai iya nuna kowa ya calm down, irin you are in control, ka nuna irin kana yin wani abu, you are planning something. Kai kuma you should do your best not to fail them. Kar ka sake ka kai ko sai yayi, ka yi your best, kai ta addu'a, Allah zai kasance tare da kai. Ka san shi fa shugaba, duk lokacin da aka dora ma wani nauyi, kaka zata kai kake yi, Allah ne yake maka. To duk lokacin da ka shiga wani ne, suka koma ga Allah, ka nuna Allah kai ne zaka mun fa. Allah, mutanen nan sun dogara da ni, iyali na sun dogara da ni, bana so na kunyata su, dan Allah, Allah ka bani mafita. Ka gane irin wannan abubuwan, haka zaka dinga yi. Abin da zan kara ma kuma kai shine, idan ka san cewa akwai nauyi a kanka, irin you cannot fail. If you fail, some people are going to be disappointed. Kai kanka you will be disappointed by yourself. So kar ka sake ka zama wai abu ɗaya kake yi. Never do abu ɗaya, kuma never depend on mutane da yawa. Let's see, misali kana da sana'a a duniya, ita kaɗai ka iya, ka gane? To kaga ba za ka ce maybe za ka haɗa sana'o'i ba, tunda wani lokacin zaka idan kana so ka ci gaba ba za ka haɗa abubuwa da yawa ba, dole sai ka zama guda ɗaya kake yi, zai baka focus. So abin da nake nufi, ka samu backup plan a lokacin sana'a ka, koda guda ɗaya ce. A cikin ranka ka dinga sa wata rana maybe zan iya samun matsala, sana'ar nan ba ta nan, ya zan yi? Wannan tunanin ya zama a ranka akwai shi. Ka zama ready ko da yaushe rayuwa za ta iya canjawa. To sai ka dinga tunani, to shikenan, sana'a ta kaza, amma me nake gani idan ba wannan sana'a me zan yi? Ka fara wannan tunanin, ka fara shiryawa kamar tun kafin abin ya zo. Kana da backup plan kenan a cikin ranka. Saboda me? Idan kai failing, wasu za su, akwai wasu a bayan ka wanda su san wannan failure ba, is going to affect them irin massively. Sun dogara da kai, kai ne leader, kuma ka zo ka faɗi. So to avoid that, ko da wata idea ce a cikin brain ɗinka ko cikin zuciyarka, kana da wani idea na in wannan sana'a ta tiki, bara sai na gwada kaza. Baka gwada ba, amma a cikin ranka akwai wannan plan ɗin. Saboda let's say yanzu kana gurin aikin ka normal, kana ta yin aiki, kai ko sai ka dogara da iya gurin nan, ba wani abu da kake da shi a cikin ranka. Sai rana ɗaya aka zo aka samu wata matsala, karɓar aikin nan, shine za ga mutum ya zama depressed, ya shiga wani yanayi, ya canja, ya rasa yadda zai yi, ya rame. Wani ma daga nan sai ya fara shaye-shaye. Amma imagine cewa a cikin ranka dama akwai wani dan, kana da wani dan spare time haka, sai kake dan tunanin, kai, spare time ɗin nan bara dan na koyi wani skill haka, wanda in babu skill ɗin nan wata rana zan yi wannan. Ka gane? Irin ba cewa ne ka haɗa abubuwa da yawa ba, amma ko da duk da wancan, ba fata nake maka ba, duk da main inda kake samun kuɗin ka ko wani abu ya goce sharp sharp, kawai dama kana da wata idea, kawai sai kai planning. Kaga kenan you know where to go sanda wannan abin ya same ka. Ba wai sai bacin ya da kika sannan suka fara preparing ya zaka yi, za ga you fail. To dole sai namiji ya zama yana da wannan. Sannan kuma never attach yourself to people. Irin people will disappoint you. Kar ka saki ka dogara da mutane too much, irin too much, kai ka dogara da wani wanda in babu shi rayuwarka za ta wannan. So idan baka cire wannan ba, ka gane, akwai inda zaka dogara da mutane normal, amma shi ma kamar yadda na gaya ma a sana'a, ka dinga samun wani plan a ranka. Idan ba wannan mutumin ya zan yi? Ko mutuwa ma za ta iya zuwa ta raba, ko ma baku rabu normal ba, ko mutuwa ta zo ya za ka yi? Saboda kai you have to keep going ko da yaushe, you have to be going, like keep going, saboda akwai wanda suke a bayan ka sun dogara da kai. Ina ƙara kai ka gida da irin wannan abubuwan, za ga shine zaka ji wallahi ya fara ya yi aure normal, wallahi sai rasa sana'a sa ko rasa aikinsa, sai ga da an rasa yadda za a yi. Duk rashin plan ne. Komai sai ka dan planning din shi, har rasawar, saboda sai ka zama okay zaka ɗauko nauyin wani ka ɗora kanka. So by being okay, sai ya zama har plan B kana da shi. Duk abin da nake faɗa nan gurin shine ka zama kana da plan B, shine zai dinga baka damar idan ka shiga wani situation zaka iya fita. Amma idan baka da plan B, sai ga kana shiga wani situation na hardship, sai ka rasa yadda zaka yi, duk ka rasa yadda zaka yi, ka zama depressed. Sannan akwai mutane wanda ba su da sirri, sanda suka shiga wani yanayi ba su da juriya, rashin juriya. In suka shiga wani yanayi sai ko ina suka zauna sai sun faɗi matsalar su. Yana zama wallahi ai muka da ku kai kaza kaza. Namiji baya complain.
Namiji shi yadda aka san shi baya complain, duk wani nauyi sai ka ɗauke shi. In ka ga namiji ya sai ga namiji ma ya gaya mace matsalarsa, saboda wani lokacin idan ka gaya mace za ta nuna kai wallahi za ta taimake ka, ya za a fita daga wani, ka gane? Idan mace mai understanding ce, wallahi wani namijin sai ya gaya mace, bai gaya namiji ba, saboda in ka gaya namiji dan uwanka ka nuna weakness. Ba a nuna weakness ga dan uwanka namiji. You have to be strong, saboda zai using ɗinsa wata ran against you. Baka san mutane ba, mutane can change, ka gane? Da wahala ka gani mace ta using irin ka gaya mace damuwarka, in dai ba wata ta banza bace irin wai sai ka ga maza da yawa da more comfortable su gaya mata matsalar su akan maza. To irin ina gaya ma ne, sometimes if you have a woman, irin mace wadda za ku kuke building rayuwa tare da ita, wata matarka ko wata budurwarka da ka san wannan auren ta zan yi, za ga da yawa su suke ba mu solution to our problems. Da yawa mata su suke ba mu. So ni a gani na ma gwara ma idan kana da problem, saboda lokacin da zaka kana so ka faɗi wani abu dan zuciyarka ta ragu, ka daina zuwa kawai ko da yaushe. Ba kowane abokin ka zaka dinga gaya problem ɗinka ba. Wani can use it, zai iya using ɗin abun against you haka, weakness kake nuna masa, ka gane me nake nufi? So sai ka zama mai sirri, ko mai naka da yadda wannan ɗinka, ba ruwanka da mai mutane za su ce. Ka ɓoye sirrinka irin na kamar sanda ka shiga wani damuwa ko waye, saboda kan mutane su using ɗinsa su cutar da kai, ko a dinga ma dariya keta ko wani abu ba ta da daɗi. To gwara kawai ka riƙe sirrinka, ka riƙe. In kana da wani aboki amini ka yarda da shi, sai amintakku ta yi sosai fa, sannan zai san problems ɗinka. Ko kuma gwara ma ka je ka samu mahaifiyarka in tana da rai, ko babanka ma ka yi talking, ko wani brother ka ka gaya masa, ko wata sister ka, in dai irin ka faɗa ne da ka san wani lokacin ka faɗi wani abin sai ka ji sanyi. To in ka gwara ka je irin nan gurin ka faɗa, ba ko ina wani in ya zauna majalisa duk sai ya faɗi problem ɗinsa, ya suke a gida da matar shi da waye, ka gane? Irin ya wallahi ai ya samu wata sana'a yanzu ba ta yi, ya samu yayi baya yi, ya shiga wani yanayi, ai ta bashi wata shawara mara kyau a gurin. To mutane da kake gani, wani idan ka gaya mai problem ɗinka, akwai wani abu da na taɓa karanta ya ce 99% na mutane idan ka gaya musu problem ɗinka they don't care, 1% kuma they are glad you have it. That is 99% in ka gaya musu problem ɗinka ba ruwansu, kowa yana da tashi problem ɗin, taka ce, kai ka je kai facing matsalarka. Shi kuma 1% ɗin su ne wanda cewa za su yi Allah ya ƙara, gwara gwara haka. Kaga kenan gaya musu bai da amfani, ba a baka solution ba. So kar ka je ka dinga faɗa problem ɗinka inda babu solution, sai dai a yi gulmar ka akan abun ko kuma a ma dariya. Sannan kuma duk lokacin da irin ka shiga wani yanayi, kar ka ɗauka, yanzu misali mu yi maganar sana'ar ka, ka rasa ta, ko wani abun ka, ko wani abu yadda ka planning ba ka zo ba, kar ka zata ran da ka bar waccan, let's say can wurin ka je 100% kana tafiya, kar ka zata wai kana shiga wannan to wai ita ma 100% ce. Ka sani cewa ita ma akwai challenge. Ka sani kuma yau ka shigo, dole you have to build something from the start zuwa sama. So lokacin da ka shiga wannan gurin, abin da ake buƙata shine ka jajirce, kar ka zama rago, ka jajirce sosai. Kamar yadda ka gina wancan ya ɗari, wannan ma haka za ka yi. You have to face life ne. Life haka take fa, ba za ta taɓa masu mutu ba. Ko ta masu mutu, to ka fara tunanin in ta yi ba haka ba fa, haka za ka dinga yi. Idan ta zama ba haka ba fa, ya zan yi? Yanzu misali za ga wani yana da sana'a, sai yana da gurin aikinsa lafiya lau, komai yana yi wa matarsa lafiya kalau, ko rana ɗaya kuma sai zo ya rasa wannan. Ba fa kowace mace ce ta san fa babu ba a lokacin nan. Wata shi kenan sai ta ga ita kawai ba ta ma san ka, zaka ga abubuwa duk sun canja, saboda yadda kake yi da ba yanzu ba, yanzu ba haka ba ne ba. To ta ya zaka yi haka? Shine sanda ka bar wancan sai ka nuna mata, kin ga mun faɗi kaza kaza, amma I have this plan. Ka nuna mata wani plan on ground, saboda ka san wani lokacin idan wani rasa sana'a fa sai ya dawo matarsa ko gida ya zauna ya ta bacci. To dole dama za su samu, amma ta ga kana wani abu, ita kanta zaka tana ƙara jajirce maka, saboda ita kanta tana so a koma wannan position din na da. Ka gane me nake nufi? To sai ya zama sanda ka ɗauki wannan new step ɗin, shi ma sai kai investing sosai a kansa. Ba za ka dinga yin shi kana tuna baya ba kawai. Baya ka tuna ta wuce, yanzu sai ka yi facing me yake gabana. Maybe da kana samun 100,000, amma yanzu wannan aikin maybe fi 50,000 ba. Haka za ka yi facing ɗin shi, sai ka fara tunanin ya za yi upgrading, ya za yi upgrading zuwa wannan. Amma ba ka dinga tuna baya, ni 100 nake samu, ni baya nake son koma baya kake koma gwara ka yi gaba, ka yi gaba, ka yi facing wannan challenge ɗin. Sai kuma na ƙarshe, duk wannan abubuwan da na gama faɗa, kana ji, it require nan gurin, it require intelligence. So normally physically mu ɓangaren lafiya za ga irin akwai irin in aka kawo disease za ka ji an ce za a zo kuma treatment ɗinta. To in aka zo treatment, akwai wanda za ga irin za a intervention ne na magani, wani sai an yi surgical intervention, wani kuma management ne kawai, normal management. So bara na gaya maka normal irin management da za ka yi don kai overcoming irin wannan abubuwan tun kafin su faru. Na farko, kana ji, idan namiji yana so ya zama sharp, ya zama cewa idan ya shiga irin wannan yanayin zai iya controlling anger sa, farko sai ka yi fixing anger taka ma, sai ka iya controlling fushinka. Farko kai on your own zaka iya zaka yi kanka control, kai controlling zai dinga sa ka da na sani.
Naturally sai ka nuna, sai ka iya yin haƙuri, ka iya yin haƙuri, ka iya controlling kanka. Ɗaya kenan. Na biyu kuma, Allah, sai ka ci abubuwa masu gina ƙwaƙwalwa wanda za su baka damar lokacin da kai ƙasan nan ka yi tunani mai kyau. Normal irin shan ruwa, bari amma normal basic abubuwa irin shan ruwa, cin ganyayyaki, sannan shan kayan marmari. Duk wannan abubuwa ne wanda irin naturally suna boosting brain din mutum. Kawai mu je a haka, saboda in aka tafi wasu za ga irin da expensive. Sannan sai exercise, dama mun taɓa magana sa akan yadda yake da irin abubuwan da za su baka, saboda in ka shiga yanayin you have to think, you have to think ta ya za a fita. So idan kanka baya kawo wuta, ta ya za ka yi wannan? Sannan sai exercise, su bacci akan lokaci, irin samun enough bacci, ka gane? Sannan kuma da samun irin ka dinga yin magana da mutane waɗanda they will impact your brain. Wanda zan faɗa kenan yau. Idan kana da wani abu da zaka ƙara akan abin da na faɗa, comment yana na a buɗe, mutane za su zo su karanta, ni ma zan karanta na ƙaru. Ban ce na fi kowa sani ba. Idan kana da wani abu da zaka ƙara akai, ka ƙara. Na gode sosai. Allah sa mu yi aiki da abin da muke karantawa.